Na bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Ci gaba da karatun da muke na Nahawul Wadi. Yau za mu yi magana akan alfi'ilul mudari. Fi'ilul mudari shine fi'ilin da ake a wannan lokacin, a wannan lokacin ake gabatar da aikin, ko kuma za a gabatar da nan gaba ko yawwa. To malam ya ce alfi'ilul mudari, fi'ili mudari, huwa kullu fi'ilin, shine kowane irin aiki, ya dullu ala husuli amalin fi zamanil hadir, wanda yake nuna faruwan wani aiki fi zamanil hadir, a zamanin da ake ciki, zamanin da ya halarto, awul mustaqbal, ko kuma wani zamani mai zuwa. To wannan da an kaga aiki a yaren Larabci, in dai kaga ana yi ko kuma za a yi nan gaba, to shikenan mutum ya samu menene? Mutum ya samu fi'ili madi. To amma kafin a samu hakan dole akwai abin da za a gani tukunna, tunda fi'ili amri shi ma ai za a yi nan gaba ne. To amma akwai abin da ya bambanta tsakanin fi'ili madi da fi'ili amri wanda za mu karanta nan gaba. To na fi'ili madi ga abin da ya bambanta shi da sauran ayyuka. Wala budda an yakuna mabdu'an bi harfin min ahrufil mudari'a. Ba makawa kafin ka samu fi'ili madi dole sai ka samu ya fara ɗaya daga cikin wayannan harufan nan. Kenan in kaga wani aiki za a yi nan gaba amma kuma sai ya zamanto babu ɗaya daga cikin wayannan harufan nan, to ba fi'ili mudari'i ba ne. Kuma wahiya ga na farko alhamzatu, akwai hamza, wan nunu, akwai nunu, wal ya'u, akwai ya'un, wat ta'u, akwai ta. Wannan su ne ake kira huruful mudari a naitu. Su ne wanda suke dole sai ka same su ka samu fi'ili mudari. Da kaga fi'ili ya fara da wannan abun nan ɗinsu, to da kaga fi'ili ya nuna akan zamanin da ake ciki ko zamani mai zuwa, kuma kaga ya fara da wannan harufan nan, to shikenan mutum ya samu fi'ili mudari ko. To ga amsila: aghsilu yadayya, ina wanke hannuna. Kun ga asalin abun da ake agsilu, ina wankewa, ba wai na riga na wanke ba, ya sha bamban wancan. Da an ce ghasaltu yadayya, na wanke, to madi kenan. Amma agsilu, ina yin wankewa ne yanzu. Albasu thiyabi, ina sanya tufafina, ba wai labistu thiyabi ba. Da labistu da ya koma madi, na riga na sa, amma yanzu kuma ba sawan nake yi ko. Nal abu bil kura, muna wasa da menene? Yawwa, ƙwallo. Kun ga nal abu muna yi, ba wai mun riga mun yi ba, ba a ce la'ibna ba. Da an ce la'ibna to fi'ili madi ne. Nal abu ko muna yi. Sannan namshi fil huqul, muna tafiya cikin gona ko cikin gonaki. To kun ga namshi, muna tafiya, to fi'ili mudari. Kuma gashi na farkon ya fara da hamza, yana daga cikin huruful mudari. Sannan na biyu din kuma ya fara da menene? Da nunu ko. Na biyu da na uku da na huɗu, na ɗaya da na biyu ya fara da hamza, na biyu da na uku ya fara da nunu. Sannan na biyar da na shida kuma fa yambahul kalbu, karin yana hauci ko. To kun ga yana yi, fi'ili mudari kenan. Kuma ya fara da menene? Ya fara da ya'un. Yantabihu Harisu, mai gadi yana faɗakuwa. To kun ga yantabihu, yana faɗakuwa, ba wai an ce ya faɗaka ba, ba ce intabaha Harisu ba. Fahimna? To ala hadha naqulu annahu fi'l mudari. Limadha? Li'annahu yani yadullu ala zaman al-hadir ko al-harisu. Sannan ta'kulul bintu, yarinyar tana ci, tana ci. To kaga zamani ne na yanzu kenan ko. Yawa, fi'ili mudari. Kuma gashi ya fara da ta'un, wa ta'u min hurufil mudari ko. Sannan tazbulul wardatu, fulawan tana yunkunewa haka. To kun ga tazbulu, tana yi, ba wai an ce ta yi ba ne ko. To yawa, to wannan shine abun nan ɗinsu a bambanci tsakanin fi'ili madi da mudari. Na farko yana nuna zamanin da ake ciki ko kuma zamani mai zuwa. Sannan na biyu kuma dole sai ya fara ɗaya daga cikin wa'annan harufan nan ko. To sai li'irabi: aghsilu fi'lu mudari'un marfu'un wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana, ni ne wanda nake wankewa. Sannan yadayya, asalin yadainiya ne, yadainiya dama almusanna yurfa'u bil alif wa yunsabu wa yujarru bil ya. To ka'ida ta nahawu za a share nunu in aka zo wajen mudafun ko. Yawa, yuzafu al-musanna, yuzafu tanwinuhu inda al-mudafa, inda al-idafa. To da aka share sai ya zama to ya'un, saura ya'un guda biyu. To sai aka ɗauki shadda sai aka ɗora ma ya'un ɗin, ya'un na idafan da kuma ya'un na musanna ɗin, sai aka haɗa su waje ɗaya, yadayya. To zaka ce yadai maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi aliya niyabatan al-kasri annahu musanna, huzifat an-nunu lil idafa wa huwa mudafun wal ya'u damirun Damirun mabni ala fathi fi mahalli jarri, mabni ala fathi ko fi mahalli jarri mudafun ilayhi. Sai albasu thiyabi, albasu fi'il mudari'un marfu wa fa'ilu damir mustatir wujuban taqdiruhu ana, tunda ni ne wanda nake sanyawa ko. Duk inda aka ce an yi aiki a yare Larabci, to dole sai mutum ya nemo wanda ya yi aikin, dole sai dai wajen kana wa akhawatuha, shi yasa ake kiransu nakis. Wa in kana ita din ma tana zuwa tamma ko. To albasu fi'il mudari'un marfu'un wa alamatu rafi dhammatu zahira ala akhir wa fa'ilu damir mustatir wujuban taqdiruhu ana. Thiyaba asali shine maf'ulun bihi mansubun. To a ka'ida ta Larabci aiki baya samun kasara. To sai aka sa wannan ɗin nan, sai ka ce menene? Sai ka ce thiyabi, sai ka ce maf'ulun bihi mansubun bi fata al muqaddara ala ma qabla ya'il mutakallim ko mana min zuhuri ishtigal mahalli bi harakatin munasib wa huwa mudaf wal ya'u mudafun ilayhi. Nal'abu bil kura, muna wasa da ƙwallo ko. Nal'abu fi'il mudari'un marfu'un wa fa'ilu damir mustatir wujuban taqdiruhu nahnu wal ba'u harfu jarri al kura ismun majrurun bil kaf. Sai namshi fil hukuli, asalin namshi, to sai aka ce namshi saboda yayi nauyi ne, sai aka ce fi'il mudari'un marfu'un bid damma al muqaddara ala al ya'i mana min zuhuri athiqal. Aka ce athiqal shine abu ne wanda zai yi amma akwai nauyi, amma a ta'azzur kuma abun da wanda ba zai yi ba. Kamar a ce mutum ya ɗauki wannan abun nan ɗin nan zai ɗauka da wahala, to thiqal kenan. Amma a ce ɗauki ɗakin nan ka je ka kai shi Wuse Bega, ga ba zai yi ba, to shine ta'azzur kenan. Yawwa, an ce ta'azzur ba zai yi ba ne kwata kwata bayan da zai yi, amma thiqal kuma zai yi amma fa za a sha wahala, sai kuma an ga uwar bari ne take nan kafin. To shine namshi ko. Fi harfu jarin alhuqul ismu majrurun bi fi. Sai yanbahu alkalbu, shine yanbahu fi'lu mudari marfu'un alkalbu fa'ilu. Yantabihu fi'l mudari alharisu fa'il. Ta'kulu fi'l mudari marfu'un albintu fa'il. Tadhbulu fi'l mudari marfu'un alwardatu fa'il. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.